Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada. Shirin Ga Lada Ga La'ada shiri ne wanda gidan TV da rediyo na Salinga Online suke gabatar muku. A yau mun tashi 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ta yi daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026. Tambayar mu a yau ita ce: Mala'ika Jibrilu ya zo manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a cikin watan azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauke ƙafansa, aka ji yana cewa amin. In ya sauke ƙafansa akan mumbari, sai a ji ya ce amin. In ya sauke ƙafansa akan mumbari, sai a ji ya ce amin. Menene a lokacin mala'ika Jibrilu yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake faɗan wannan amin amin ɗin? Ku biyo mu.
Alaikum salam.
Kaɗan kai bakin.
Alaikum salam.
Ya sunanka?
Aliyu.
Malam Aliyu. A cikin watan azumi, mala'ika Jibrilu ya zo ma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sauka kan mumbari, sai aka ji sahabbai suka ji yana cewa amin. Ya sake sauka, suka ji ya ce amin. Ya sake sauka har sau uku, suka ji ya ce amin. So menene mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin?
Gaskiya.
Ga fa kayan shayi.
Wallahi ban sani.
To wai ba ta jin magana da rana. Wai ba sa ji.
Ba ta iya magana da azumi.
Eh, ba sa iya magana. To kai ne ai oga. A'a, kai ne ai oga, kowa oga ne anan.
Ba kamar ji tambayan ba.
Allah ba Allah ya sa na sani.
Muga ya sunan malamin?
Sunana Malam Husaini.
Lokacin menene mala'ika Jibrilu ya gaya mishi yake wa'innan amin har sau uku?
Tunani.
Ya sunan malamin?
Mahmud.
Ya sunan ki?
Zainab Mahmud Sani.
Zainab Mahmud. Me yake cewa a lokacin da yake sauka kan mimbarin, me yake cewa? Me mala'ikan ya ce mishi yake cewa amin amin?
Cewa yayi wannan Allahumma ballighna bi shahar Ramadan.
Idan ta kasa, saurayin ke ya bada. Eh, kawai ka Kenan ka biya sadaki.
Oh, wai mijinta ne ma. Wallahi.
Daren Juma'a ɗaura.
Dan kai bakin ka.
Ka burge ta wallahi.
Ya sunanka?
Sunana Yunusa Ayuba.
Meye mala'ika Jibrilu ya gaya mishi a lokacin yake cewa amin?
Gaskiya wannan tambayar ni kam ban san ta ba gaskiya. Canza ta.
Dukan ku ba za ku ci kyautan ba? Ya sunanka?
Musa Ahmad.
Menene mala'ika Jibrilu yake ce ma annabi a lokacin? Dan kai baki.
Gaskiya tambayan nan ya za mu yi ta nan wajen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunan malamin?
Sunana Musa Yahaya.
Meye mala'ika Jibrilu ya ce ma annabi a lokacin?
Gaskiya ya shige mun.
To mun gode.
Lokacin da mala'ika Jibril ya ce mai, duk wanda aka ce Annabi Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, Allah danna hancin shi a wutar jahannama. Kuma duk wanda azumi ya zo ya wuce bai yi abin da aka gafarta mai ba, Allah ka danna hancin shi a cikin wutar jahannama.
Ai guda uku ne.
Kuma duk wanda bai yi aikin da za a gafarta mai ba ya shiga a cikin azumi, Allah ka danna hancin shi a cikin wutar jahannama.
Ai wancan ne ƙanana.
Za ɗaya rage.
Ɗaya ya rage. Gaskiya ka yi ƙoƙari sosai, ga kyauta da ka ci daga gidan wannan TV da rediyo na Salinga Online, gashi.
Allah ya sa masa albarka da ɗaukaka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Amsan tambayan shine, mala'ika Jibrilu ya zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana sauka akan mumbari, yana sauka akan mumbari, sahabbai suka ji yana amsawa yana cewa amin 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 har sau uku. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene ya faru kake cewa amin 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 amin? Sai sahabbai, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibrilu ne ya zo mishi, ya sa kafan shi ɗaya ya sauka, Ya ce amin. Ya ce duk wanda azumin watan Ramadana ya kama bai yi abin da Allah zai gafarta mishi ba, Allah ya tsine mishi. Manzon Allah ya ce amin. Ya sake takawa na biyu, ya ce duk yaron da bai yi ma iyayen shi biyayya a cikin watan Ramadan ba har watan Ramadan ya ƙare, shi ma Allah ya tsine mishi. Mala'ika manzon Allah ya ce amin. Ya ƙara sauke ƙafan karo na uku, ya ce duk wanda ya ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, ko kuma ya ji an ce Annabi Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma Allah ya tsine mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. To wannan shine amsan tambayan da muka yi shi a yau. Mun gode, mu tara a gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Associate Professor Ismail Zelani Abubakar, malami daga Jami'an Jihar Kaduna, sashen koyon Larabci. Muna kira ga al'ummar musulmai, musamman cikin wannan watan Ramadana, wannan program da ake gabatar da shi na Ga Lada Ga La'ada. Lallai muna kiran ga duk wanda Allah ya hore musu su ba da nasu sadaka jariya a ciki, saboda ai tambayoyi ne ake na addini kuma ake baiwa, ake ma al'umma kuma ake basu. Saboda haka idan kayi wannan zai zamana kaman kayi ciyar ne, kuma ciyarwa a addinin Musulunci ladan shi yana da yawa, musamman kuma a cikin watan Ramadana, watan da ake ninninka ma mutane lada. Muna kira ga al'umma a mai da hankali lallai ga duk wanda Allah ya hore masa ya ba da nashi gudunmawan a cikin wannan program da ake gabatarwa na Ga Lada Ga La'ada. Assalamu alaikum wa barakatuh.